Assalamu alaikum warahmatullahi masu saurare, za a sauraron karatun littafin Shirya ta Rahamani kenan wanda maulan namu Amirul Wa'izi Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah yake gabatarwa. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan kafin 94640048, ko a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kasuwar Jama'a Garaji. Wannan dai shi ne zama na biyar cikin shirin karatuttuka. A yi sauraro lafiya.
Ana muka kwana jama'a? Saman ta farko, saman ta farko, saman ta farko hudun gammanta ta haɗi, takar da an haɗi ta saboda Rahmanu. Gamman nan ma'anarsu aflaku, aflaku ko 14 ne jama'a. Biyar sufuliyai, biyar ulwiyai, biyar kuma su ne sama'ud duniya. A huɗu suna sama'ud duniya, biyar suna fauka sama'ud duniya, biyar suna ƙasa da ita sama'ud duniya. To don haka malam ce waɗannan hudun waɗanda suke burbushin sama'ud duniya, to sama ta ɗaya ita ce ta haɗiye su, ma'ana ita ce musu rumfa. Tamfar da ita kuma ɗin an haɗiye ta, me ya haɗiye ta? Ita ce sama ta biyu, ta ruɓanya ta tai mata rumfa, ta haɗiye ta. Ita ma ta biyun ta uku ta haɗiye ta, ta uku ta huɗu ta haɗiye ta, ta huɗu ta biyar ta haɗiye ta, ta biyar ta shida ta haɗiye ta, ta shida ta bakwai ta haɗiye ta, ta bakwai kursi ya haɗiye ta, kursi arshi ya haɗiye shi, da arshin da gammukan aflakun ulwiyan da sufuliyan da mutawassidan min al'arshi ila farshi Allah ya haɗe su. Wa kana lahu bi kulli shay'in muhita, a haɗa bil jami'i subhanahu min wahidin la sharika lahu. Dan haka saman ta farko ɗin gamanta ta haɗe tamfar da an haɗe ta saboda Rahmanu. Sai ma ya kuma yana ishara zuwa ga manyan arifai da suka yi maganganu da yaren haƙiƙa kan lamarin Isra'i da Mi'iraji da al'amuran da suka samu na kushufatu game da Isra'i da Mi'iraji, wanda ana samun su ta kan zauƙi da ilhama. Sai ke cewa har na tuno lokacin da Rasulu ya yi tafiya domin ya duba sarautar Jalla Rahmanu. Wannan tafiya da Allah ya yi da shi, ya yi don me? Don ya nuna mai sarautar Jalla wadda take cikin sammai. Ya tadda Adamu ya harɗe sabanta ɗaya. Dubo bayani cikin sura ta Subhanu. Bayan an buɗe masa ita kamar da muka sani ai kaya wadda hadisi ya zo da ita, ya shiga ce sai tadda Adamu alaihi salam da kamanninsa da sifarsa duk ya faɗa. Farhaba bi wa qala li marhaban bil akhi salih wal ibn salih. Ya tadda shi ya harɗe, shine wato Allah ya sarautar akan halittun wannan duniyar. Mala'ikun da suke sama ta suna ƙarƙashin imarar Annabi Adamu. Ina mai cewa Annabi Adamu gama gari ne? Shine mabuɗin ƙofar tafiya. Har na tuno domin ya tuba cikin sura ta Rahmanu shine subhanallazi asri bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kenan duk abin da aka nuna annabi a wannan tafiyar yana cikin ayatul lahi wadda aka yi tafiya da annabi ta musamman dan ya gansu. Annabi Adamu ne halitta ta ɗan adam na farko da aka fara nuna annabi cikin ayatul lahi. Ina wa wanda ke cewa Annabi Adamu gama gari ne an yi? To Qur'ani na cewa cikin ayatul lahi manya manyan cikin su Adamu alaihi salamu.
Har na tuno tafiyar Shehu Sayyidina Abdul Karim, ka duba can ga insanu. Malai na ishara game bayanai na harshen haƙiƙa da Abdul Karim Jili yayi cikin Al-Insanul Kamil game da haƙa'iqu na Isra'i da Mi'raji, shine ke ishara da su a nan. Har na tuno tafiyar Shehu Sayyidina Jilani can a cikin Tafrihu Ikhwanu, maganar abin da Shehu Abdul Qadir ya faɗa na kashfin da aka yi mai lokacin wannan Isra'i da ruhinsa. Shine malaki cewa zamanin Isra'i da Ahmadu wanda Allah ya yi da Muhammadu, ya je har Ƙaba yana gudu, ya yi kyarma, Abdul Qadir ya tsirsa ba su cimma ba. Shine har na tuno wannan al'amari, zuwan maganar sammai ya tuna min wannan al'amari. Har na tuno tafiyar Shehun Musayidina Khalilu can a cikin Bahaja ta Jilan, mai Bahajatul Asrari, ya yi bayani kan wannan haƙa'iku na Isra'i da Mi'raji. Malaki cewa to wannan matsala ta tuno min abin da ya zo a Bahajatul Asrar. Har na tuno tafiyan Shehu Musayidina ɗan Fodiyon mu Waliyullahi Usmanu, wannan ya tuno min abin da Shehu Usmanu ya yi bayani game da waɗannan haƙa'iku a cikin Walan Ma Balagtu. Har na tuno Shehun Mal'ainaini Sayyiduna da Hatimi da Nabulsi da Ayanu. Wannan ya tuno min irin bayanan da Shaykh Mustafa Ma'ul Ainain yayi cikin Na'atul Bidayat wa Tawsifun Nihayat, da al-Imam Nabulsi cikin Diwanul Haqa'iq wa Majmu'ur Raqa'iq yayi ramzin Isra'i a kasira mai wuyar gaske. Hatimi yana nufin Suhrawardi mai Awariful Ma'arifi Alhatimi, Abun Najibu Suhrawardi Alhatimi mai Awariful Ma'arifi, Nabulsi kuma Abdul Gani mai Haqa'iqul abin Diwanul Haqa'iq wa Majmu'ur Raqa'iq. Sai mu kwana a nan. Na'am, manya-manyan bayin Allah su ne a ayanu, manya-manyan bayin Allah waɗanda wa zai ga Adamu ko Isa ya samu batu, wa zai ga Yahaya ya san girman Sarhamanu, wa zai ga kogin sani Musa ya sha ya gaji, wa zai ga Halliru dan ya sani shi Rahmanu, wa zai ga Yusufu ko Idrisu kan masana, wa zai ga Harunu dan ya sani shi Rahmanu, wa zai ga abbanmu Ibrahima sayyiduna asaman bakwai dan ya san girman Saramanu, wa zai ya je shi magarya ya samu labari gurin su Jibrilu can malakutu Rahmanu, wa zai ya je shi cikin ma'amuru yayi nazari dubu dubu sujjada domin Saramanu, dubu dubu sun tsaya dukkan suna taɓari, dubu dubu sun ruku'i dan sa Rahmanu. Mu tsaya nan. Mala yana bayani kan malakutu Rahmanu da ayatul Rahmani waɗanda Allah ya ce linuriyahu. Linuriyahu. Wa zai ga Adamu ko Isa ya samu batu? Annabi Adamu alaihi salam yana sama ta ɗaya, wanda annabi ya ce shi ya fara gani, ya masa maraba, ya masa addu'a. Ya wuce sama ta biyu, ya ga Annabi Isa ɗan Maryamu. Mana cewa zai gan shi ya samu batu. Wa zai ga Yahaya? Shine abokin zamansa, Ibnail Khala, kamar yadda ya zo a riwaya, ‘ya'yan Yakumbu guda, shi wannan ɗan Yakumban wannan ne, wannan shi ma ɗan Yakumban wannan ne. Wa zai ga Yahaya ya san girman sa Rahmanu, wanda suke sama ta biyu? Wa zai ga kogin sani Shine Annabi Musa ya sha ya gaji. Mazala ce na gan shi ka annama kharaja min Dimas, yana sheki kamar ya fito daga ɗakin wanka. Alaihi salam. Wa zai ga Halliru nan kuma suna tare da Sayyidina Khadir mu Buliya ibn Malkan da Annabi Musa da Sayyidina Khadir suna zaune ne sama ta uku tare abu ɗaya. Dan ya sane shi Ramanu, duk wannan Allah ya yi masa dan ya nuna masa waye wato ya yi Ubangiji, a daɗa sanar da shi girman Ar-Rahman. Wa zai ga abban mu Ibrahima? Wa zai ga Yusufu ko Idrisu kan masana? Annabi Yusufu alaihi salam a ta biyar ko ta huɗu ne, ta uku Haliru da Musa, ta huɗu Yusuf, ta uku ta biyar Annabi Idris alaihi salam kan masana. Wa zai ga Harunu dan ya sane shi Rahmanu, ta shida kenan. Wa zai ga abban mu Ibrahima? Haka Allah yake ce masa abukum Ibrahim, babanku Ibrahim, huwa sammakumul muslimin, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Da haka malai cewa zai ga abban mu Ibrahima, ishara zuwa ga wannan aya a saman bakwai dan ya san girman sa Rahmanu, wanda shi kuma yana zaune a sama ta bakwai. Wa za ya je shi magarya ya samu labari, magaryar tikewa, Sidratul Muntaha, iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Me iz yaghsha sidrata ma yaghsha? Ce ma zagal basar wa ma tagha. Abin da ya ganin nan shi ya gani, bai kauce ba, bai kuskure ba. Suka ce Jibrilu, sai zama abin dariya gun masana. Suka ce abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙuri, Jibrilun shine laqadar amina ya tarabbihil kubra. Suka ce to ai in haka ne shi Jibrilun shi aka fito da shi daga gida, kuma kure tafiya ya zama shi za a gani, ina hikima dan rakiyarka kuma yawa duk wannan abu da aka gama yi dan ka je a ƙarshe a nuna maka shi, inda ya zo ka gan shi ka koma gida mana shi kenan. A gaskiyar magana wanda aka gani dole ya zama ya fi dukkan sauran abubuwan da aka gani. In ma ka ƙi ka ce Allah ne, to shi dai Jibrilu an bar shi can a sidira, ya ce na matsa zan ƙone. To ta ina ya je gun kuma aka zama shi aka gani, shi da bai ma isa ya je gun ba, kuma ya zama shi aka gani a gun. Riwaya ta tabbatar bai ma isa ya je gun ba. Sadda aka je wannan shamaki na haske, ya ce in na shiga ƙonewa zan. Haka ya zo a riwaya sahiha. Ina taka gwargwadon kafar tururuwa zan babbake. To ya zama kushi aka gani? A'a, ba shi ba ne. A dai daɗa bincike. Mala ya ce wa za ya je shi cikin ma'amuru, shi ta ce albaitul ma'amur wasaqful masjur marfu wasaqful marfu, waje ne wanda Allah yake girmama shi. Albaitu al-ma'mur, Baitul Ma'mur jama'a wani ɗaki ne na ƙudura, mala'ika 70,000 ke shiga kullum kuma ba zai fito ba sai wasu sababbi sun shiga, kuma yau bai cika ba, kuma suna shiga kullum da wannan adadin, ba za kuma ya cika ba har a busa ƙaho. Daga malam ya ce wa zai je wannan gu ya ga wannan dandazo, dukkan su tasbihi suke, kowanne nasa daban. Ya ma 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 ya pa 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 pa, kowanne daban da na dan uwansa. Wa yusabbihunahu wa lahu yasjudu. Kad alima kullun tasbihahu, kowanne ya san irin nasa nau'in tasbihi.
Daban da na ɗan uwansa. Subhanallah. To mala ya ce waye zai je wannan guri ya shiga wannan ɗaki al-ma'mur dubu dubu sujjada domin Rahman? Wasu sun yi sujjada dubunnai na miliyoyi ko na biliyoyi ko na triliyoyi ko na mallahu alamu bi adadi. Wasu kuma sun yi ruku dubu dubu, sun ruku'i dubu dubu sujjada, dukkan suna taɓari. Ma'ana tsoron Allah ya sa duk a cikin ɗari suke da ɗarɗar da ƙudurar Allah da tsoronsa. Sun tsaya dukkan suna taɓari, dubu dubu sun ruku'u dan sa Rahmanu. Wasu sun yi ruku'u, wasu suna tsaye, sun yi tahiya, sai aka haɗa nau'in ibadar aka ba annabi, ita ce sallah. Duk nau'in abin da ke cikin sallah to aikin wata runduna ce ta mala'iku. Wasu kabbara Allahu akbar sun tsaya haka, wasu sun tsaya a tsaye kyam, wasu sun duka sun yi ruku'u, wasu sun yunƙura sun ɗaga, wasu sun tafi sujjada, wasu sun zaman tahiyya, wasu sun mazgaya irin yadda muke sallama dama, wasu sun mazgaya hagu. Aka har haɗa masa nau'o'in wannan ibadu, aka tare falalatta ibadun gaba ɗaya a cikin ɗan mintunan da muke mu idan. Subhanahu min wahidin la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mu kwana nan.
Alhamdulillah, yan uwa, karatun shirya ta Rahmani kenan aka saurara wanda maulan namu Amirul Wa'izina ya gabatar. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayan Malam Hussaini, shugaban matasan Kafi 904640048, ko a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook Ashabul Kahfi Warraqim Agadas, ko shafinmu na YouTube Ashabul Kahfi Warraqim Agadas. Abubakar Muhammad Al-Jabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.